Hajiya Zakiya Masari, matan Katsina, mun gaishe ki farar uwa. Ba kamar ki a gunmu matan Katsina, birni ƙauye. Uwar marayu Mama Zakiya, matan Katsina mun miki godiya.
An ƙaddamar da sabon tallafin kayayyakin haihuwa Mama Kit ga mata masu juna biyu a ƙarƙashin gidauniyar matar gwamnan jihar Katsina mai kula da shiyar Daura, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari. A ranar 21 ga watan Oktoba shekara ta 2021, gidauniyar kula da inganta rayuwar mata da ƙananan yara ta matar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, mai suna Women, Youth and Children Improvement Support Initiatives a Turance, haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya matakin farko, wato State Primary Health Care and New Incentives All Babies Are Equal, sun rarraba kayan haihuwa da kayan kula da lafiyar yara sabuwar haihuwa. A rarraba kayayyaki ne a yayin da ake kaddamar da gangamin wayar da kan mata kan muhimmancin zuwa awon juna biyu da kula da lafiyar yara sabuwar haihuwa da ya gudana a garin Marke da ke cikin ƙaramar hukumar Mashi. Wannan yunkuri na ɗaya daga cikin irin ƙoƙarin da matar gwamnan Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari take ta fuskar inganta rayuwar matan karkara, musamman masu juna biyu da ƙananan yara masu tasowa, domin su masu amfana da roman demokuraɗiyya. Taron gangamin dai ya samu halartar masu ruwa da tsaki a fannin lafiya da iyayen ƙasa masu riƙe da sarautun gargajiya, gami da ɗimbin mata daga yankuna daban-daban da suka fito daga ƙaramar hukumar ta Mashi. Yayin gudanar da gangamin, an wayar da kan mata domin su fahimci muhimmancin zuwa awon juna biyu da kuma kula da lafiyar yara sabuwar haihuwa domin ingantuwar yaransu don su tashi da lafiya ingantatta. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban mata ta jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Salman.
Don ganin kin tallafa wa mata da ƙananan yara da gajiyayyu. To muna ƙara godewa Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu ke a matsayin matar gwamnan mu da kike ganin dukkan wani naƙasu da mata da ƙananan yara don ganin kin daddakile matsalolin talauci da annoba. To muna ƙara godiya, kuma za mu ba da gudunmuwa 100% duk inda ake ganin za mu iya sa baki ko hannu, insha Allah, ganin an taimaki mata da ƙananan yara, a shirye muke. Kuma kullum ina ƙara yabawa ganin
Ta yaba ma matar gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari akan ƙoƙarin da take yi ta fuskar inganta rayuwar mata da ƙananan yara, musamman a shiyar ta Daura. Ita ma nata jawabin, matar gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari.
Wannan kaya kyauta ne muka kawo, sai muke so mu amfani da wannan dama mu yi kira ga mazajen maza da su yi ƙoƙari su taimaki matansu, su kuma ba su dama, su kuma ƙara ba su ƙwarin gwiwa su riƙa zuwa asibiti tun daga kan awo har zuwa haihuwa, har zuwa alluran da ake ma yaro tun daga ran da aka haife shi har zuwa ya wata 15 a duniya. Su yi ƙoƙari da Allah a riƙa kawo yara ana yi masu wannan rigakafin cututtuka wanda ake fama da su, wanda yawanci suke kashe, suke sanyawa yaro wani ya nakasa, wani ya kurumce, wani makance kamar kyanda. Yanzu gashi an ce za a fara kamfen din, za a fara gangamin rigakafin, a hito a yi rigakafin. To kun gani, ga ta fa kyauta ce, amma wasu sai a kawo wani abubuwa.
Ta bayyana cewa batun inganta lafiyar mata da ƙananan yara yana daga cikin abin da ta sanya a gaba domin inganta rayuwar mata da ƙananan yara. Matar gwamnan ta yi kira ga mata masu juna biyu akan su riƙa ziyartar asibitoci lokaci bayan lokaci domin kula da lafiyarsu a daidai lokacin da cikinsu ya wuce wata 5 da samuwa. Hakan zai rage samun matsaloli da mata suke samu a lokacin haihuwa. Haka zalika, matar gwamnan ta yi kira ga magidantan da su riƙa barin iyalansu na zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu da ta yaransu, saboda rashin zuwa awon juna biyu yana da illa sosai, don yana iya haifar da rasa ran uwa da jaririn da take ɗauke da shi. Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a kan muhimmancin zuwan mata awon juna biyu akwai babban sakatare a ma'aikatar lafiya Dr. Kabir Mustapha, da shugaban mulki na ƙaramar hukumar Mashi Alhaji Hussaini Umar Rafin Daɗi, da shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko Dr. Shamsuddin Yahaya. Sauran sun haɗa da wakiliyar ƙungiyar New Incentives Initiative tare da shugaban hukumar taimakekeniyar lafiya na jihar Katsina Alhaji Muhammad Tukur Ibrahim Safana da dai sauransu.
Matar gwamna wanda ta ba mu wannan abu, mun gode, Allah sa alheri.
Mu Allah godiya, mun gode. Ubangiji Allah sa mu haihu lahiya.
Mun gode, Allah sa albarka, Allah sa albarka, mun gode, Allah saka alheri.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.